Shin ya halatta mutum ya ba wa matarsa maniyyinsa ta sha, wai yana gyara wa mata jiki? Barka da zuwa Hausa Online. Kamar yadda kuka sani, wannan tasha tasha ce wacce ke koyar da sirrin jima'i. Kafin mu shiga daga ciki, muna roƙon duk wanda bai yi subscribe ba ya danna mana subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zaran mun ɗora sabon bidiyo. Daga ƙarshe muna roƙonku ga duk wanda ya samu wannan bidiyo ya tura zuwa sauran group-group WhatsApp da Facebook. A yau sabon darasinmu shine, shin ya halatta mutum ya ba wa matarsa maniyyinsa ta sha, wai yana gyara wa mata jiki? Amsa: maniyyi a wajen wasu malamai najasa ne, kamar mazhabar Hannafiya suka ce maniyyi najasa ne mai ƙarfi, ana tsarkaka daga gare shi ta hanyar wankewa da ruwa idan yana ɗanye ko jiƙaƙƙe bai bushe ba. Idan kuma ya riga ya bushe, idan aka kankare shi ya tsarkaku. A bisa wannan wasu malamai suka yi fatawa da haramcin shansa, saboda gujewa abinda wasu mazhabobi suka yi fatawa da shi na najasarsa. A bisa fatawar waɗanda suka ce mai tsarki ne ba najasa ba ne, ba za a sha shi ba, domin wani yanki ne na ɗan adam. Bai halatta a yi amfani da wani yanki na ɗan adam ba ba tare da wata larura ba, domin yanki ne na wani abu, shine ruwa mai wari. Dalilin haramtarwar shine kafin fitowar maniyyi akwai ababen da suke zuwa kafin waɗannan. Su ɗin najasa ne, kamar maziyi da wadi. Galibi sai maziyi ya fito sannan maniyyi yake biyo bayansa. Sahihiyar magana ita ce maniyyi ba najasa ba ne, amma shansa ya danganta da wanda ya ga zai iya sha. Shansa ko rashin shansa kamar sauran ababe ne da suke halal, amma saboda ƙyama wani ba zai iya sha ba, wani kuma zai iya sha. Kamar saduwa ne da mace lokacin da take jinin rashin lafiya, ya halatta mijinta ya sadu da ita da wannan jinin, amma in ya ga ba zai iya ba shikenan, ba saboda haramun ba ne. Amma kada hakan ya zama wata al'ada a bar maimaitawa ko yawan aikatawa. Sannan dole a yi duba ta fuskar su wane ne galibin masu yin irin wannan ɗabi'ar. Idan fasikai ne ko mazinata ko kafirai, to kaga a nan zai zama haramun ne, saboda shan haramun ba ne, saboda shan haramun ba ne. Za mu dakata daga nan. Ga duk mai son sababbi haɗaɗɗun sirrika akan jima'i, sai ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo.